Akwai matsala a ciki wanda magabata ba haka suka rayu ba. Yanzu akwai wata kissa, duk da suna cewa bata inganta zuwa ga Malik ba, amma ai da Malik baya ba da fatawa da tsetsefe in yatsun kafa. Amma ɗaya daga cikin ɗalibansa, in ban manta ba, Ibn Wahab, shi ya ce masa a'a, akwai hadisi akan haka. Ya koro mai isnadi, ya ce wannan isnadin a wajen mu hadisi ne hasan. Daga nan Malik ya dawo yana yin fatawa da wannan, wanda ɗalibinsa ne. Kai kuma kai karatun kuma ka ce ba wanda ya isa. To kaga wannan ai hauka ne. Ko manzo Allah sallama ya faɗa cewa hadisin Muslim, ba yadda za a yi mutum ya tawadu, ya kaskantar da kansa, face sai Allah ya ɗaga shi. To jahilci ne kaji mutum yana cewa ai ba wanda ya isa. Kisar annan Musa kawai da Khidir ta isa ta koya mana. Annan Musa annabin Allah ne, kuma shi aka fi sani. Amma da aka tambaye shi ba da ya yi magana akan sani, ya nuna cewa yana da sani, sai Allah ya ce je ya samu wani bawansa. Shi ne ya je samu Khidir. A gurin Khidir ya je ya samo ilimi mai yawa. Ba wanda ya san Khidir, annan Musa aka sani. Ba dan Allah ya raba annan Musa da Khidir ba, da ba san Khidir ba, da ba san shi ba. Amma tare da haka annan Musa ya je fa'idantu da ilimi a gurin sa. Wani yana ma cewa akwai ilimi a gurin mutane. To ka kaskantar da kanka shine ka koya, amma banda zafin kai, banda hayaniya. Duk abin da mutum ya nufi Allah da shi, sai Allah ya bashi abin kuma ya sa mai albarka. Sannan kuma ilimi na son dagewa. So da yawa waɗansu gani suke, farkon karatun da muka fara yi a nan gurin, ai Ahalari muka fara yi, sannan Ishmawi. To wasu gani suke kawai ka je ka kinkimo na katon littafi ka sa shi ne ka zama malami. A'a, shi littafi in zaka sa, yadda ake shi ne, abu na farko, kai zaka iya karantar da shi. Abu na biyu kuma, su ɗaliban da za ka karanta suna buƙatar wannan. Yanzu ɗalibin da bai gama iya Ahalari da Ishmawi da Iziya da Risala, bai iya Arba'unan Nawawiya da Riyadus Salihin ba, bai iya Umdatul Ahkam ba, haka ba ka je ka rinka ɗauko Bukhari ka samu ba. Za ka je ka ɗauko Bukhari, Muslim, Tirmidhi, An-Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, ka ce shi za koya masa. Koya masa wannan na ƙasa. Shi ilimi daga ƙasa ake farawa. Yanzu ka zo za ka koyar da mutum mustalahul hadis, kawai sai ka je ka ɗauko Tadribur Rawi ka ce bari ka fara daga nan. A fara da Qawaidul Asasiya, fara daga Manzumatul Baiquniya, fara daga Nukhbatul Fikr, sai ka tafi zuwa sama. Za ka koya mutum fiqhun Malikiya, fara daga Ahlari mana, Ishmawi, Iziya, ka tafi da yan littafan da ake ɗan tsaka saki su Ibnu Rushd, su Qurtubi, duka koya mutane. Sai kafin su je can gurin kuma sun gogo, amma je gurin sun gogo. Amma sai ga mutum shi dan yana malanta, sai je ɗauko wani katon littafi, ko shi nan ga Shekul Islam, kuma ka zo kai ta shirme a ciki. Ɗalibai da malamai suna ganin al'aura ka, kai baka sani ba, kai kana ganin wani abin ne. Ga mutum yana magana da wata izza, ko ba abin da ya karanta, amma ya ta izza, ai su ne kaza, su ne, cika baki ne kawai. Amma duk ɗalibin da yake ɗalibi ne shi, to za a gan shi da ladabi, za a gan shi da tawadu'u, za a gan shi da bi sannu sannu. In dai cikakken ɗalibi ne, za ka bar shi da haka. Kuma duk cikakken ɗalibi shine zai girmama wasu saboda sun fi shi a shekaru, sun fi shi a ilimi, sun fi shi a cikin gwagwarmayar da'awa ɗin. Wani ma yana yi tun kafin a haife shi. To amma wannan zamanin kawai mutum ya shiga social media ne ya faɗa abin da ya ga dama. Su mafiya yawa masu bibiyar social media, mafiya yawa, ba duka ba, mafiya yawa jahilai ne. Wani abin ma jahilci za ka yi sai a zuga ka. So da yawa mutane sun ɗauka zafin kai shine addini. Shi ilimi daban, zafin kai daban. Zafin kai kowa zai iya, amma ilimi ba kowa ba ne zai iya. Yanzu na ga dama sai in ce duk duniya ba wanda ya isa. To amma haka ne? Ƙarya ce. Ni ce kawai, ni ne na mai da kaina haka. Da haka shi dai ilimi a bi shi a hankali. Wallahi ni za ga wani sa'in ni abin ma tsoro yake ba. Kullum sai kana ganin baka san komai ba, amma wani ya cika duniya da cewa shi ya san komai. Kuma yadda Najeriya take da malamai, in an zo za a lissafa miliyan babu kai. In an ce malamai miliyan 1 ake so, to ba kai a ciki, kuma ka zo ka ce duk duniya ba wanda ya isa. Wallahi ni daga nake in za a lissafa malamai miliyan, to ba ni a Najeriya dai.
Ba nito a ciki. Wani za ka ba ruwansa. Wani abu ma kana jin tsoron ka karantar da shi, amma wani yana ganin akwai damuwa. Akwai malamai gaskiya masana wanda da dole a ringa bibiyar su, ana fa'idantuwa da abin da suka da shi. Kawai dai fatan mu Allah ya samu dace.